Dambe tana cikin ƙananan hukumomin da suka rage wayanda ba a yi wasu da su ba a wannan gasar ta damben mota na gwamnan jihar Sokoto, wanda shine wannan dambe shi na biyu da zai fafata wanda.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin namu. Shiri mai farin jini, shirin da muke wa laƙabi da sharhin wasannin damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, haka wannan rana ma da ni za ku kasance. To da farko ne muku gaisuwa irin ta girmama mu abota kallon mu a kowane lokaci. Ina gaishe ku gaisuwa irin ta girmamawa. To yau za mu shiga wato jihar Sokoto ne domin mu duba ga wasannin da ake fafatawa a jihar Sokoto, damben mota na ƙananan hukumomi 24. Wato dambe dai yanzu ta kawo gargara. Kafin nan za mu yi wato a wannan dambe da ake fafata a jihar Sokoto, a nan za mu ɗauko dambe mai sharhi a kansa, musamman damben Alhassan na mota da wanda ya fafata da wato aljanin Yahayan Tarasa. Kuma za mu ɗan yi tsokaci akan shi ma damben Bahagon Zayyanu, wanda shi zai fafata yau da Jiniyo Ramadan. To masu kallo, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, za mu karanto muku, za mu gaya muku mutanen da suka rage a wannan dambe na mota tsakanin Gurmaɗa da Kudu da kuma Jamus, iya adadin mutanen da suka rage. Amma kafin mu tsunduma cikin wannan shiri kuma mu yi muku sharhi akan wannan wasa, mu ɗauko wasa na Alhassan da wato aljanin Yahayan Tarasa da kuma wasan da za a fafata yau tsakanin Bahagon Zayyanu da Jiniyo Ramadan. Zan yi amfani da wannan dama kafin mu karanta ra'ayinku a damban da muka sa muku na wato Zazu na ɓangaren kudu da kuma wato damban da aka fafata da shi da Manu Shagon Garkuwan Cindo. Za mu karanto ra'ayinku a wannan dambe da muka sa muku. To amma zan yi amfani da wannan dama, masu kallo, in sanar da wani gagarumin ɗaurin aure wanda za a yi ranar Juma'a. A wannan ɗaurin aure ko ba ɗaurin auren wani ba ne, ɗaurin auren wani babban bajamushe ne wanda duniya ta san shi. Duk mai bibiyan masu shafukanmu na sada zumunta ya san wane ne Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada. To zai angwance ranar Juma'an nan, wanda za a ɗauro auren a garin Zaria, unguwar da ake cewa Oja, kusa da masallacin Juma'a na Oja ɗin, wato daidai ƙofar gidan Sarkin Zazzau. A nan za a ɗauro aure da amaryarsa Hajiya Khadija, wato Hajiya Khadija Usman, da Hajiya wato amaryarsa Hajiya Khadija Ibrahim Muhammad kai, afwan. Ita ce amaryar Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada. Kowa san Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada jarumi ne wanda duk wanda ke bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta zai ga yadda yake turo wa jamawa ƙarami da babba kuɗi in mutum ya yi bajinta. Kai har lokacin wani lokacin ma ko baka bajinta ko dan bai bajinta ba, haka kawai Alhaji Aliyu Mai Zinare zai ce a aiko da kuɗi ya ce a bawa jamawa. To wannan ɗaurin aure nasa ranar Juma'a 21 ga wannan wata da muke ciki, wanda za a ɗauro shi a garin Zaria Oja. To muna nan, masu kallo, kuma ku biyo mu a wajen ɗaurin auren, za mu kawo muku kai tsaye shirin ɗaurin auren a wannan tasha tamu. Tashoshin da za ku ga wannan ɗaurin auren kai tsaye: tashar Damben Mazaje TV, Matatar Gaskiya, Facebook da YouTube da Instagram da Twitter, duka za mu kawo muku wannan auren ranar Juma'a ɗin kai tsaye domin ku ga yadda ɗaurin auren zai kasance da bikin auren na Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada da amaryarsa Hajiya Khadija Ibrahim Muhammad. Allah ya kai mu wannan rana. To za mu yi amfani da wannan dama mu karanto muku ra'ayoyinku da kuka faɗa a damben Zazu da Manu Shagon Garkuwan Cindo. Mai ra'ayi na farko a gurguje ya ce, wai Aliyu me yasa baka sanya ya ce wai Aliyu me yasa baka sanya mana wasa sai labari kawai? Allah ka dai dan Allah ka daina Wannan shirin saboda zai ɓata maka channel. To Adamu Zayyana, wannan ra'ayinka ka kawo, wasu kuma gaskiya suna son shirin, kuma in ka ce tsohon damba muke sa, ko da yaushe mu ne muka bayani cewa da mun ai sharhi muka ce ba sabon damba, wani sa'in muna za mu kawo sabon damban, amma in ba mu samu sabon damba ba za mu sa tsohon damba ne domin ai sharhi a kansa. Wannan yana sa ɗan damba ɗin in ya ji, saboda ɗan damban suna bibiyan mu, mutum ya gyara wasansa. Wannan shine Adamu Zayyana, ra'ayinka kenan. To mun gode ma, ra'ayinka ne, an ce ra'ayi riga kowa da irin tasa. Muna godiya da ra'ayinka Adamu Zayyana, Allah ya saka maka da alkhairi. Sai ra'ayi mai ra'ayi na biyu ya ce, wato mai suna Hamisu Dauda. Hamisu Dauda, ina maka gaisuwa irin ta girmama, Allah ya ƙara maka zafin nema, Allah ya sa rabu da yan uwa lafiya. Hamisu Zayyana kai, Hamisu Dauda kai, ya ce sabida shi ma Bahagon Mai Takwasara bai da sa'a, shi yasa Allah ya bawa Manu sa'a, shi Allah ya karama, ya ce Allah ya ƙara wa Gurmaɗa, kamar abin da yake nufi shi Hamisu Dauda ɗin. Bara sake karanta, ya ce sabida shi ma Bahagon Mai Takwasara bai da sa'a akan Zazu kenan yake nufi, shi yasa Allah ya bawa Manu sa'a, Allah kuma ya ƙara ma Gurmaɗa lafiya da kuma samun sa'ar jamawa, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Gurmaɗa duniya ne wallahi. Daga Hamisu Dauda Gulma ta jihar Kebbi. Hamisu Dauda Gulma na jihar Kebbi, ra'ayinka ne, Allah subhanahu ta'ala kuma ya ƙara safin hannu ga 'yan damban ku don Gurmaɗa, su ma jama'a haka haka, su ma kudawa haka. Ne maka fatan alkhairi Hamisu Dauda Gulma ta jihar Kebbi. Sai mai ra'ayi na biyu, Abdul Aliyu. Abdul Aliyu ya ce abinda ya sa Zazu yake faɗuwa abinda ya sa Zazu yake faɗuwa a hannun Manu ya fariya, ya cika fariya, in ji Abdul Aliyu. Ya ce abinda ya sa Zazu yake faɗuwa a hannun Manu ya cika fariya, kuma Allah baya son fariya. Ka nuna kafi mutum wani abu. Haka ne kuma Alhaji Aliyu ya ce, bara sai karanta, ya ce abinda ya sa Zazu yake faɗuwa a hannun Manu ya cika fariya, kuma Allah baya son fariya, ka nuna kafi wani wani abu. Haka ne gaskiya, Allah baya son fariya. Sai mai ra'ayi na biyu, Abdul Aliyu, mun gode ra'ayinka. Mai ra'ayi na uku ko shine Mustapha Nasiru. Mustapha Nasiru ya ce Zazu yana ganin Manu ya ruɗe, alhamdulillah, gashi gashi Manu ya bashi mamaki. To wannan ra'ayin Mustapha Nasir kenan. Wannan shirin namu mai farin jini mai albarka, muna godiya da ra'ayoyin da kuke ka mana a wannan zaure namu na shirin wato sharhin wasanni. Mai ra'ayi na huɗu kuwa cewa Adamu Zayyana ne sake dawowa, ya ce wai Aliyu me yasa to ya wannan kakartan bayanin da mun karanta shi, bara mu tsallake. Adamu Zayyana ne ya ƙara dawowa ya ƙara yin wani comment makamancin irin wannan. Amma Adamu Zayyana, mun gaya maka wannan sharhi muka ci da mu ci za mu dinga kawo sababbin dambe a kowane lokaci ba. Wannan mai ra'ayi na uku shine Hamisu Dauda da ya sake dawowa, yace saboda shi Bahagon Mai Takwasara, wannan ra'ayin shi ma mun karanta shi. Mun karanta shi, za mu tsallake shi. Na Hamisu Dauda mun karanta shi yanzu. Mai ra'ayi na huɗu kuwa, mai wannan ra'ayin shi ma ya ce wannan shi ma ra'ayin mun karanta shi masu kallo, shi yasa mun karanta wannan ra'ayin. Za mu je kan ra'ayin, za mu je kan ra'ayin A ɗan Hajiya, ɗan Hajiya, ina godiya da irin yadda ke ba mu ra'ayoyinka a kowane lokaci. Ɗan Hajiya ya ce, "Assalam Aliyu Muhammad, ne maka barka da wannan lokacin. Gaskiya muna jin daɗin yadda kake gudanar da wannan shirin. Fatan Allah ya ƙara ɗaukaka. Gaskiya shawara ta ga Zazu shine ya rage wasa cikin wasa. Amma kana sana'a kana rawa, ni a ganina ai hakan ba daidai ba ne. Shi abokin wasanka, ko da wane lokaci shi abokin wasanka nasara yake nema a kanka, kawai yake nasara kawai yake nema. Saƙo daga ɗan Hajiya Kurran Asabe, babban layi ta jihar Kano." To a ɗan Hajiya, haka ne kuma ra'ayinka gaskiya sau da yawa Zazu yana wasa a wannan harka ta dambe. Za mu je kan ra'ayin Zailan Usman, Zailani Usman ya ce, "Sa'a ta fi sammako." Haka Zayyanu Lukman ya ce, masu kallo ku min afuwa, Umar ta ɗan kama ni, za ku ji ina tari. Wannan mai ra'ayin kuma shine Shafi'u ya ce, "Barka, barka Aliyu ɗan jarida, gaskiya ne ina yin Ramadan Garba, gaskiya ne." Kaga mai ra'ayi wannan, mai ra'ayin da muka wuce, Aliyu ɗan Hajiya, wancan ya ce a daina yin wannan shiri saboda wai labari kawai ake yi. To ina ga baya kallon channel ɗin ne wanda yake cewa labari kawai ake. Ka dinga kallo, da ƙarshe zaka ga kowane damba aka sa maka aka magana a kansa shi zaka ga an sa maka. Shafi'u ya dawo ya ƙara cewa, "Barka dai Aliyu." Idan muka je kan ra'ayin Ismail Abdullahi cewa ya to ya wannan ai tsohon damba ne. Muna ta faɗa cewa da mun ai ba mu ce maka za mu sa sabon damba ba. Wannan dai shine ra'ayi na ƙarshe da muka sa muku muke karantawa a wannan shirin namu. Ina muku fatan alkhairi, ina muku gaisuwa irin ta girmamawa. Ne muku na ce muku da Allah ku mun afuwa, ina mura sakamakon mura ta damƙe ni a wannan lokaci. To za mu je kan damban jihar Sokoto, dambe da ake fafata a jihar Sokoto na ƙananan hukumomi wato 23 na jihar Sokoto, wanda za mu iya cewa yanzu haka a wannan dambe mutum za mu ce mutum kusan uku suka rage a Gurmaɗa, kuma mutum uku suka rage a Gurmaɗa, kuma a Jamus mutum biyu, Jamus mutum biyu, sai kudu ma mutum biyu. Bara mu fara wanda suka rage a Jamus. Akwai Alhassan garkuwan bagon 'yan sanda yana ciki yanzu a tsaye. Akwai Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan ka Junior Ramadan, shi ma yana tsaye a wannan wasa a cikin ɓangaren Jamus kenan. Amma yau Junior Ramadan zai fafata wasa da Bahagon Zayyanu. Zamu ce Allah ba mai rabo sa'a. Idan Bahagon Zayyanu ya buge Junior Ramadan, kaga ya zama mutum ɗaya rage a Jamus kenan. Idan kuma Junior Ramadan ya buge Bahagon Zayyanu, ya zama har yanzu su biyu ne a Jamus. To Allah ba mai rabo sa'a wannan rana ta Ladi a wannan dambe da ake fafata na ƙananan hukumomi 24 na jihar Sokoto. To zai mu tafi kan waɗanda wanda ya rage a Gurmaɗa. Kaga akwai Bahagon Zayyanu ɗin, akwai Dogon Sarƙa, akwai Bahagon Mai Takwasara, akwai Garkuwan Kurma. Su huɗu, su uku su suka rage a Gurmaɗa. Su huɗu kai: Bahagon Zayyanu, Bahagon Sarƙa, Bahagon Mai Takwasara, Garkuwan Kurma. Mutum huɗu suka rage a Gurmaɗa. Wanda suke rage ku a Jamus shine Sha'aban, sai Shagon Kosilaye, su suka rage a kudu. To kun ji yanzu damban ya rage, kaga saura mutum takwas kenan cif. Biyu daga Jamus, biyu daga kudu, Huɗu kuma daga Gurmaɗa. To Allah ba mai rabo sa'a a cin alashe wannan zankaɗaɗɗiyar mota da ake fafata ta ƙananan hukumi a jihar Sokoto, domin an ce ita sa'a ta fi sammako. Muna godiya da ra'ayoyinku. To za mu tafi kai tsaye a wannan dambe na Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda wanda ya fafata shekaran jiya da aljanin Yahan Tarasa. Da idan kuka duba damban, ai an fafata tsakanin Bahagon Zayyanu da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda. Me yasa damban tunda bata kisa ba? Ko kusan me yasa ba a sake dawowa an yi damban ba, an sake damban ba? Su ƙananan hukumomin da suke ake fafata wannan wasa su suka canja, za mu iya cewa kamar damban yanzu an haɗa, in aka tafi da haka zai zama kila ba za a fahimci wani abu a harkan gasar ba. Yanzu shi Bahagon Zayyanu ya ɗauko Junior Ramadan, shi kuma Alhassan ya ɗauki aljanin Yahan Tarasa. To Alhassan ya yi nasa, ya bugi aljanin Yahan Tarasa, saura Bahagon Zayyanu. Za mu ce Allah ya ba da sa'a Gurmaɗa, Kudu da kuma Jamus. Wannan dambe na Alhassan da Bahagon Zayyanu, wannan dambe na Alhassan da aljanin Yahaya, ya kuka kalli wannan dambe? Damban anya za mu ba wa fifikon ƙarfi a wannan dambe, da cewa an ce dambe mace ce mai ciki, ba a san abin da za ta haifa ba. Akwai fifikon ƙarfi, tazara na ƙarfi da tazara na iya dambe da wayo. Akwai fifiko tsakanin aljanin Yahayan Tarasa da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda. To za mu je kai tsaye ku kalli wannan yadda wannan dambe ta kasance, za ku gane abin da nake nufi a wannan abin da nake nufi na fifikon ƙarfi. Sannan damben Bahagon Zayyanu da Junior Ramadan shi ma sai dai mu ce sai an tashi, Allah ba mai rabo sa'a. Mu tafi wannan fili na Sukuwa da ke jihar Sokoto mu kalli yadda damben ta kasance tsakanin Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda da aljanin Yahayan Tarasa.
Dambin masoya magoya bayan dambin gargajiya na ɓangaren arewa, duk da yake ya fito ne daga ɓangaren arewa.
Ale Inusa Baresiya wanda na hange shi ya tattaki kafa
Autan Kurawa, shi ya fitar da Autan Kurawa ya kawo wannan matakin. To dan dambe ne wanda ganin yadda ya yi ma Autan Kurawa zaka iya bashi nasara idan korawa zai karawa, saboda Autan Kurawa yana cikin 'yan wasa wanda suke da hatsari, kuma baya duka ɗaya, idan zai buga double ya kai.
To wanda sani kuma cewa ɗan wasa ne wanda ya san wasanni da yawa, tunda ya fafate dambe mai daraja na ɗaya shine Dambe Warriors, kuma ya kai ƙoƙari kuma ya kai bantansa, inda shi wannan ɗan wasa wanda bai taba wani abun a zuwa gani a wani wasa mai girma ba, kuma yanda ya zo fitar da shi a wannan wasa.
Eh, to lalle kan to kaga jama'a yana ƙara karatuwa a daidai wannan lokacin.
Wato Alasan kenan inda
مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا ناهما وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأم من نطفة ثم سواك رجلا. لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا.
Masu kallo, kamar da kuke gani, dan kenan aka taka tsakanin Alasan Bago Shagon Yasa da hannun hagu mai kallo, inda ke sanye da ɗamara ruwan ganye na wakiltar ɓangaren arewatawan dambe.
Sai mai wato abokin fafatawarsa wanda yake aljanin Yahayan Tarasa, ko ne salon da masa shine farmaki. Aljanin Yahayan Tarasa, aljanin Yahayan Tarasa ya ta da kari da Alasan, ko ne ya antaya da farmaki wanda ko ne Alasan ya kama aljanin Yahayan Tarasa, yana masa lugude jeran kutufo, yana masa ana ɗauki ba daidai. Wannan wasa ta zo ƙarshe inda ya masa daka sakwara ɗan Lagos a daira ta 18.
زينة الحياة الدنيا والباقيات.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kun ga yadda damban ta kasance na Alasan Garkon Bagon 'yan sanda da aljanin Yahayan Tarasa. Damban na gaya muku gaskiya da mun akwai fifikon ƙarfi na wannan dambe tsakanin aljanin Yahaya da kuma shi Alasan Garkon Bagon 'yan sanda. To muna ganin masu kallo, irin wannan dambe damun damba ne wanda take da ɗaura kai. Ba zan za mu iya cewa ita dambe mace mai ciki ba san abin da ta haifa ba, amma wani damban kana kallon sa ka san abin da ta haifa. Ku gaya mana ra'ayoyinku a wannan dambe na aljanin Yahayan Tarasa da Alasan Garkon Bagon 'yan sanda na ɓangaren Jamus. Masu kallo, ina ƙara maimaita muku wannan wasa, wannan shiri da muke da mun ce sharhin damba ne, ba mu ce sababbin damba za mu dinga kawo. Za ga wasu nan mana suna ce ai tsohon damba ne. To da mun ai tsohon damban za mu nemo su domin ku faɗi ra'ayinku a kansa. Idan sabon ya samu ma shi ma za mu kawo, ko sabo ko tsoho muna kawowa. Ina muku fatan alkhairi. Aboki na iPhone, ban ganka ba yau, yau kwana biyu sai dinga comment ɗinka kayi reply, kayi wani reply. iPhone, ka dinga fitowa ka ne mana comment, domin ku da ku aka kafa wannan shiri, kuma ina fata da ku za a kare shi in Allah ya yarda. Dan Hajiya, da ku aka kafa wannan shiri, da duk waɗanda suke bibiyan mu, da ku aka kafa wannan shiri, kuma da ku za mu kare shi. Ku gaya mana ra'ayoyinku a kowane lokaci. Ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.